Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maulana, wani bawan Allah ne ke tambaya cewa mamaci ne ya mutu ana bin sa bashi, sai zamanto ya buƙaci wanda yake bin bashin ya buƙaci kuɗinsa, sai iyalan suka ƙi biya. Shin wannan bawan Allah zai iya kaiwa ƙara a gaban kotu a yi shari'a kan a biya sa haƙƙinsa?
Sosai. To ai dama gado aikin hukuma ne. Dama aikin hukuma ne, saboda haka ba maganan wani ba su yadda ba. In dai ya tabbata ana bin shi bashi, dole a bayar. Ina fata an fahimta. Ai aikin hukuma ne, ba aikin su ba ne. Baka san kissan Kano ba ne? Wani babban malami a Kano, an ce wani ɗaya daga cikin manyan malamai, babban malami na Madabo na wancan lokacin, shine babban malami ba irinsa lokacin. Ba wani dadewa ba ne kissan. Aka je wajensa kan wata magana, sai ya raba gado. An yi akwai matsala ta gado haka, sai ya raba wa magada gado. To alƙali, babban alƙali kuliya na garin, kuma almajirin babban malamin ne, sai ya rubuta wa babban malami, a inda ba kai ba ne, ko kamar dai yadda riwaya ya zo, na manta lafuzzan, inda ba kai ba ne misali da mun kulle, amma tun da kai ne kar ka ƙara wannan abin da ka aikata. Alƙali kuliya wane wane, aka yi tambari. Babban malami ya ga wasiƙa, shi ma sai ya rubuta amsa zuwa ga alƙali kaza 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 kaza. To mun ji mun raba gado, mun yi kuskure, mun shiga hurumin da ba namu ba, mun raba gado, duk da yake gadon raban daidai ne, kaza kaza kaza, kuma ba za mu ƙara ba. Babban malami na Madabo, wato shi ba ya sa hannu cewa babban malami da ba irin shi ya yi raban gado. Amma saboda ita shari'an nan fa, wannan yana cikin abubuwan da mutane suke matukan bukatun su gane. Shari'a abubuwan ta masail na qada, alƙali ne yake da wannan haƙƙin. Alƙali ne yake da wannan haƙƙin. Duk abin da ya shafi hukunci, to hukuncin nan kuma ya shafi abin da ya shafi jini, abin da ya shafi mutunci, abin da ya shafi dukiya, irin waɗannan abubuwan. To wannan dai fa in qalu a menene, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu ɗin nan, ko a ko can asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqihi. To bai halatta wani ya hukunci cikin wannan ba sai alkali kadai. Alkali kadai ne yake da yanci ya ce wane na wane ne, wane na wane ne. Duk wanda ba alkali ba sai dai zai iya sulhu, zai iya abubuwa dai da yawa, amma ban da shari'a. Saboda haka rabon gado dama aikin alkali ne. Da haka maganan ba su yadda ba bai taso ba idan dalilai sun tabbata wanda yake tabbatar da cewa wannan bashin akwai shi, dole a kaddamar da shi, ba su da yadda za su yi. Wata rana wani, akwai wata kissa shi ma, ita ma dai a nan ta faru. A wani babban mutum irin mutanen gwamnati haka, farkon farkon mulkin shugaba Buhari, amma labari na ji, kar a zo a matse na ce wane ne. Farkon mulkin shugaba Buhari, sai wani babban ɗan kasuwa da yake hulɗa da wani babban ma'aikacin gwamnati, wani babban ƙwarai makusancin shugaban ƙasa, sai ya rasu ɗan kasuwa. To sai wannan babban aminin nashi, babban ma'aikacin gwamnati ne, ya zo ya sami family ɗin ya ce masu, to gaskiya akwai kuɗin shi, ina ganin kuɗin ya kai kimanin naira ko biliyan 1 ko biliyan 10, kuɗi dai mai yawa, ina san ya kai wajen biliyan 10 a wancan lokacin, tun wajen 2016 ne, 17. Sai yayan a marigayin da shi ma ɗan kasuwa ne, sai ya ce wallahi kada ya ƙara wannan magana, in ya ƙara yi kuma zai je ya gaya wa Buhari ina ya sami biliyan 10. Shikenan ya ce to wallahi magana ta wuce, ya shiru. To iyalin suka kira ni a waya, a waya ban gansu ba, kuma ban da number, ban saving ba, saboda kana zuwa tambaye ni, wallahi ban saving ba. Suka kira ni a waya cewa to su ga halin da suke ciki, kuma kuɗin nan sun yadda na mutumin nan ne, abokin babansu, sun yadda, ba su da jayayya, saboda sun san ƙarfin alaƙan da ke tsakaninsu, sun san mutumin nan ga irin hulɗan arziki da yake tsakanin shi da babansu. Ban san hulɗan arziki ko ba na arziki ba, ni dai arziki na nufin dukiya da mu'amala na sirri. A saboda sun san dukiyan babansu ba na babansu ba ne, wannan abin da mutum ya faɗa ba zai taɓa mahaifinsu ƙarya ba, saboda ƙarfin zumuncin da ke tsakaninsu. Da haka me nake ba su shawara, kuma masu suna tsoron shi wannan ɗan uwan nasu ba wai baya so a ba da kuɗin dan su ba ne, Baya so a bada kuɗin dan shi amfanan da zai yi da dukiya. Na ce za ku iya, ku je tsakaninku da shi ku bashi kuɗin nan. Ku je ku ɗauka ku kai. Za ku iya, kuna da? Suka ce za mu iya, za mu iya, muna da ragowan abin da Allah ya bamu, za mu iya ɗaukan wannan kuɗin mu bayar. Sai to ku je ku bayar. Da suka bayar, to karka tambaye ni me ya faru bayan nan na alkhairi gare su. So aka riƙe amana yana da kyau. Kuma in dai kana son wanda kake gado, ai ka kyautata masa, ka kyautata masa, ka kyautata masa bayan rasuwan shi, lokacin da ya fi bukatan wannan kyautatawa. Kuma kamar yadda muka ce dai, maganan gado ma aslan matsala ce ta ƙaba. Saboda haka maganan ba su yadda bai taso ba. In ka ji ba su yadda ba, babin sulhu ake yi kila a zaure ne, amma alƙali ai ba wanda zai ce shi bai yadda ba ko na.